A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma dukkan ‘yan uwa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala, a yau da yardan Allah, da izinin Allah, tare da taimakon Allah, insha Allahu ga mu ɗauke muku da wani babban sirri mai girma, mai amfani sosai zuwa ga ‘yan uwa da izinin Allah. Lallai insha Allahu. Insha Allahu, wani rauhani ne da za mu yi magana a kan shi, yadda za ka mallake shi ko ka kira shi domin ya taimaka maka a zamantakewar rayuwanka da dukkanin abin da kake so. Kuma shi rauhani ne wanda ba irin gama gari haka ba, shi rauhani ne mai hikima, a inda malaman suka ce mala'ika. To mun sani cewa mu akwai wasu malamai da suke faɗin cewa rauhanai kamar suna cikin mala'iku. Akwai kuma malaman da suka ce sai dai a ce rauhani, ba a cewa mala'ika. To ko dai menene, insha Allahu ta'ala, gashi za mu yi bayanin shi da izinin Allah a yau insha Allahu. Wannan rauhani ana kiran shi Tahtiyal. Insha Allahu. To, wannan rauhani yana da nasaba da alƙiyama da yarda. Insha Allahu ta'ala, yadda zai iya taimakonka domin ka samu rayuwa mai kyau kuma ka zauna cikin ingancin rayuwa da dukkanin abin da kake buƙata a rayuwanka da izinin Allah. Amma kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, ya kai ɗan uwa mai sauraron wannan bidiyo, taimaka ka danna alamar subscribing domin ka zama ɗaya daga cikin mabiya wannan channel mai albarka. Danna alamar liking domin ka zama ka taimaka ma wannan bidiyo domin ya yaɗu a duniyar YouTube, kowa ya gani ya amfana. Bayan haka, ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Insha Allahu ga bayanin kamar haka. Kamar yadda malamin ya fara da cewa, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yanzu za mu yi magana akan wani mala'ika mai hikima wadda ake kira da suna Tahtiyal, wanda aka sani da mala'ikan yarda. Shin ka taɓa fuskantar wani hali da baya canzawa? Duk da ƙoƙarinka, idan haka ne, to wannan bidiyon yana gare ka. Waton idan ka taɓa fuskantar wani yanayi wanda baya canzawa, misali, shaye-shaye, shan giya, caca, talauci, bin mata, ko sata, ko cuwa-cuwa, ko zaluntan wasu mutane, ko wani abu dai mara kyau, ko wani abu mai kyau, wanda dai ya kasance cewa ka yi ƙoƙari ka daina yin wannan abu amma ka kasa. To wannan bidiyo naka ne da kuma waɗanda suke so su samu ingancin rayuwa, to wannan bidiyon naku ne. To sai a yi ƙoƙari a saurare shi daga farko har ƙarshe domin a samu abin da ake buƙata daga wannan rauhani kenan. Sannan kuma insha Allahu ta'ala, bayan ka yi abin da muka buƙata ka yi, danna liking, subscribing da yin sharing. To, shi wannan Taftiyal yana da alaƙa Da yarda, hikima da fahimta. Wannan rauhani mai alaƙa da alƙiyama da yarda yana taimaka ma mutane su sami kwanciyar hankali, kamar waɗanda suke cikin tashin hankali ko waɗanda suke cikin wasu matsaloli da zai iya affecting nasu, to zai taimaka musu sosai. A cikin matsalolinsu ba za su iya canzawa ba, matsalolin da ba za su iya canzawa ba, to wannan zai canza matsalolin, zai canza musu matsalolin su dawo daidai yadda suke da izinin Allah. Sannan kuma yana bayar da sababbin tunani. Yana taimaka maka domin ka kama yin tunani mai kyau da hanyoyi fita daga matsala. Wato kowace matsala ka shiga, idan dai ka haɗa alaƙa da wannan rauhani, to zai taimaka maka wajen tunaninka domin ka hita daga kowace irin matsala. Zai iya bayyana a tushen matsalanka domin ya fahimtar da kai yadda za ka yi ainihin fita daga wannan matsala. Yana ba da ƙwarin gwiwa da ƙarfin zuciya domin ci gaba da rayuwa da ƙwazo. Yadda ake kiran shi wannan shine kalmar, wannan kalma ake kira, insha Allahu ta'ala. To bayan kiran wannan kalma, idan kana so ka ya taimake ka, to sai ka kira shi kenan. Nemi waje mai tsafta da natsuwa, ka samu turaren wuta domin ka ƙara natsuwa, wato turaren wuta mai ƙamshi kenan. Ka maimaita kalmar kiran. Bayan ka maimaita wannan kiran, to alaman zuwansa shine za ka ji yanayi da kake ciki, za ka ji yanayin da kake ciki, hankalinka ya kwanta da kuma kwanciyar hankali a zuciyarka. To duk lokacin da ka ji wannan natsuwa, to ya riga ya bayyana kenan. To za a gan shi ya bayyana a fuskan rauhani, ba na tsoratarwa ba. Za ka haɗu da shi ya zama tsoho mai kyau, balarabe, ka roƙe shi ya kawo maka dukkanin abin da kake buƙata. Waton kamar hankali, fahimta da ƙarfin zuciya. Kamar masu so su yi karatu su shahara akan iliminsu, to su za su yi amfani da wannan domin su cimma nasara. Ko masu yin wani aiki da suke so su ƙware, to za su iya amfani da wannan hanya domin fuskantar matsalolinka da magance su. Fa'idodin hulɗa da wannan rauhani: samun natsuwa da yarda, abubuwan da ba za su iya canzawa ba, wasu matsaloli da ba za a iya ganin bayansu ba, to zai taimaka ma wajen ganin bayansu. Sannan zai taimaka maka wajen sababbin tunani da hanyoyin fita daga matsaloli. Sannan kuma zai taimaka maka wajen gano tushen matsalanka da shawo kanta. Ma'ana, ko da rashin lafiya kake da, ko wani ɗan uwanka yake da rashin lafiya, zai gaya muku matsalan, tushen wannan matsala, abin da ya kawo wannan matsala da yadda za a yi kuma a magance ta. Wato ko da sihiri ne ko rashin lafiya ne ko dai wata irin matsala ne. Sannan idan ka yi amfani da shi, za ka samu ƙarfin zuciya da ƙarfin hankali a cikin rayuwanka. To wannan kenan insha Allahu ta'ala. Idan mutum ya yi amfani da wannan, zai samu yarda da abin da yake buƙata da magance matsalolin da ba za su taɓa canzawa ba, yana kawo natsuwa a cikin rayuwa. Wa'innan insha Allahu ta'ala kun ji bayanin wannan rauhani kenan da izinin Allah.
Saboda haka insha Allahu masu buƙatar amfani da wannan rauhani su muna magana ta WhatsApp ta wannan namba, inda za mu fahimtar da su yadda za su yi aiki da shi da kuma hanyoyin da za su bi domin cimma nasara gare su. Saboda haka 'yan uwa, mai tambaya akan wannan rauhani zai iya muna magana ta WhatsApp ko ya muna comment a wannan bidiyo kenan. Saboda haka insha Allahu ta'ala 'yan uwa, kada ku manta da liking, ku danna mana alamar liking a wannan bidiyo domin ya yaɗu a duniyar YouTube, kowa ya gani ya amfana. Sannan ku yi subscribing na wannan channel domin a wannan channel ta ƙara samun ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku manya-manyan abubuwa masu amfani. A kowane lokaci kuma da mun ɗaura sabon sirri, to YouTube za su sanar da ku. To idan kuna buƙatan ƙarin ilimi a cikin wannan ilimin rauhaniya, to kun ji abin da za ku yi: ku yi subscribing, ku yi share. Kowane lokaci daga mun ɗaura sabon sirri, YouTube za su sanar da ku, ko sabon darasi da izinin Allah. To a nan za mu dakata, nan muka zo ƙarshen wannan sirri. Da haka muke cewa wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.